Assalamu alaikum mutan wannan gidan, muna muku fatan alkhairi. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Matan aure, albishirinku, wannan sirrin mallakar naku ne. Duk mace matar aure da take da miji tana so za ta mallake mijinta saboda waɗansu dalilai nata. To albishirinki, ga sirrin mallakar miji, ga laƙani na mallakar miji mujarrabi insha Allahu ta'ala. Duk mace matar aure da take da miji amma mijinta baya kyautata mata, baya kula da ita, baya ɗaukan ɗawainiyoyinta, baya ɗaukan hidimominta da muhimmanci, ko kuma idan ta tambaye shi abu sai ya ƙi ya ba ta, duk abin da ta nema a wajensa sai ya ƙi ya ba ta. Kuma alhali mijin nan nata ma attajiri ne, yana da arziki, yana da wadata, amma kuma ya zam cewa mijin naki baya kyautata miki, baya kula da ke, baya ɗaukan ɗawainiyoyinki, ko da kin tambaye shi abu ba zai baki ba. Duk abin da kika nema a wajensa sai ya hana ki. To ke kuma kina ta so ki samu sirrin mallaka domin ki ga kin mallake mijin nan naki saboda ya riƙa kyautata miki, saboda ya riƙa miki dukkan abin da kike so. Kina so idan kin tambaye shi abu nan da nan ya ɗauka ya baki ba tare da wani gardama ba. Kina so duk abin da kika tambaye shi ya baki ba tare da wani gardama ba. To ki amfani da wannan sirrin mallakar akan mijinki, za ki mallake shi, zai riƙa miki dukkan abin da kike so insha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Idan mutum yana neman ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan lambar waya kamar haka: 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da izinin Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallakar miji, laƙani ne na mallakar miji mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Matan aure, albishirinku, wannan sirrin mallakar naku ne. Duk mace matar aure da take da miji amma kuma mijinta baya kyautata mata, mijinta baya kula da ita, baya ɗaukan ɗawainiyoyinta, baya kula da yi mata hidimominta, ko kuma idan ta tambaye shi abu sai ya ƙi ya ba ta, duk abin da ta nema a wajensa sai ya ƙi ya ba ta. Ita kuma ta rasa yadda za ta yi, tana ta so ta samu sirrin mallaka domin ta ga ta yi amfani da wannan sirri ta yanda za ta mallake mijinta saboda ya riƙa kyautata mata, saboda ya riƙa mata dukkan abin da take so. Kuma tana so duk abin da ta tambaye shi ya ba ta ba tare da wani gardama ba. Tana so duk abin da ta nema a wajensa ya ba ta ba tare da wani gardama ba. To ki amfani da wannan sirrin mallakar akan mijinki, za ki mallake mijin nan naki, zai riƙa miki dukkan abin da kike so. In dai kin yi amfani da wannan sirri, to mijinki zai zama tafin hannunki insha Allahu ta'ala. Sannan kuma duk abin da kika tambayi mijinki zai baki ba tare da wani gardama ba. Duk abin da kika nema a wajensa zai baki ba tare da wani gardama ba insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri ne na mallakar miji mujarrabi sadidan insha Allahu ta'ala. Sai dai in mace ba ta yi shi kamar yadda muka faɗa ba insha Allahu ta'ala. To shi wannan sirri na mallaka, idan mace matar aure tana so za ta yi wannan sirri domin ta ga ta mallake mijinta, to da farko mace za ta samo farar takarda, mace za ta samo tawada, Sai ta samo itace na lalle. Idan kika samo itacen lalle, kika samo tawada, kika samo farar takarda, to kamar yadda kika ga an rubuta hatimin nan, to haka za ki rubuta a jikin farar takarda. To tsakiyan hatimin nan za ki ga ba a sa komai ba. To za ki saka sunanki a sama, sai ki sa sunan mijin naki a ƙasa. Yauwa, za ki sa sunanki a sama, sunan mijinki a ƙasa. Bayan kin saka, to wannan takardar za ki naɗe ta, za ta zama laya. Idan ta zama layan nan, to za ki ajiye ta sai ƙarfe 1 na dare yayi. Idan ƙarfe 1 daren nan yayi, to sai ki tashi, sai ki yi alwala. Bayan kin yi alwala, sai ki zo za ki yi sallar nafila ne raka'a biyu. Raka'ar farko za ki karanta Fatiha, sai ki karanta Suratu Yasin. Raka'a ta biyu za ki karanta Fatiha, ki karanta Suratu Yasin. Bayan kin yi sallama, za ki yi istighfari 100, hailala 100, salatin Annabi 100. Wato sai ki ɗauko wannan layar ki ɗaura ta saman carbinki, sai ki ɗaga hannayenki sama, sai ki faɗi Rabbana sau uku. Bayan kin faɗa, sai ki ƙudurta niyya, sai ki faɗi: "Ya Rabbi Allah, zan karanta Suratu Yasin da niyyar Allah ka mallaka mun mijina wane, Allah ka sa mijina ya riƙa kyautata mun, Allah ka sa ya riƙa mun dukkan abin da nake so. Allah ka sa abin da na nema a wajensa da abin da na tambaye shi, Allah ka ba shi ikon bani." To mace za ta karanta Suratu Yasin kullum ƙafa tara tsawon kwana 11. Rana ta 12 za ki samu zakaru uku, sai ki yanka, sai ki sadaka. Wa bisalam.